A kawo salati 10 ga Annabi.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد وسلم.
A karanta Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya ɗaya. A karanta Laƙad Ja'akum ƙafa ɗaya. Ya Ubangiji, muna roƙonka duk alkhairin da ke cikin wannan aure da za a yi, ya Ubangiji, ka sadar da shi. Ya Ubangiji, akasin haka kuma Allah ka kawar da shi. Ya Ubangiji, ka sanya alkhairi a ciki. Ya Ubangiji, ka ba wannan bawan Allah ikon biyan haƙƙin matar da Allah ya aza mashi. Ya Ubangiji, ka ba shi ikon biyan wannan haƙƙin nata. Ya Ubangiji, duk wani akasi, ya Ubangiji, ka kare shi. Ya Ubangiji, ka taimake mu da taimakonka. Ya Ubangiji, duk wani abu da ba mu iya, ya Ubangiji, ka iya mana. Ya Ubangiji, ka sanya mana hannu. Ya Allah, duk wani mai buƙata ta alkhairi a wannan majalisi, ya Ubangiji, ka biya mashi. Ya Ubangiji, duk wani mai buƙata ta alkhairi a wannan majalisi, ya Ubangiji, ka biya masa. Ya Ubangiji, ka ba mu zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara. Ya Ubangiji, ka ba mu zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya da Afirka da duniyar musulmi gabaki ɗaya. A cika da Fatiha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, malam. Malam, na zo nema gare ka.
To, ka wannan ne?
Na mata.
To, na baka.
Ni kuma na ba ɗan Ibrahim ɗan Umma.
Masha Allah.
Malam, na zo nema gare ka.
Nema na me?
Mata. Suna Aisha Ibrahim.
Eh, na baka.
To, na ba Ibrahim ɗan Umma.
Allah sanya alheri.
Amin, amin.
Muhammad Yabo ya umarce ni da in zama in aurar da abin waliyantaka shi Aisha Ibrahim ga angonta mai suna Abubakar Ibrahim Abubakar ɗan Umma, wanda waliyinsa yake Muhammad Lawal Wakili. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waliyin Aisha Ibrahim ya umarce ni da in aurar da abin walitantakarsa Aisha Ibrahim ɗan Umma, da in ɗaura mata aure a bisa ga sadaki naira 55,000. A bisa da alkawalin cewa zai kawo kuɗin a nan Human Right ba da daɗewa ba. Aure baya halarta sai da shaidu, sai da sadaki, sai da waliyi. Jama'a ku shaida. Jama'a ku shaida. Na ɗaura auren Aisha, na ɗaura auren Ibrahim, Aisha da Ibrahim ɗan Umma. Jama'a ku shaida, na ɗaura auren Aisha Ibrahim da Ibrahim ɗan Umma.
Ya Ubangiji Allah, muna roƙon wannan ɗaurin aure da an ka yi tsakanin Malam Ibrahim Abubakar ɗan Umma da amaryar shi Aisha Ibrahim a wannan hukuma mai albarka, hukumar Human Rights, ma'ana hukumar bin diddigin haƙƙin bil'adama a reshen jihar Zamfara ta ƙasar Najeriya. Ubangiji ya Allah, ka samu wannan aure albarka. Allah ka sa a ce gwamma da an kai. Allah ka hore ma angonta Ibrahim Abubakar ɗan Umma abin ɗaukar ɗawainiyarta kamar shari'a ta tanada, ci da sha da sutura da wurin zama da sauran kyautatawa a tsakaninsu. Kuma Allah ka sa wannan aure ne na bayan rayan wani ɗaya daga cikinsu. Allah ka shiga cikin wannan al'amari, ka kore masu shaiɗanin mutum da shaiɗanin aljani. Ya Ubangiji Allah, ka shiga cikin wannan al'amari 100% ka cokan. A cika da Fatiha.
Bismillah, alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na farko dai muna yi mu Allah godiya, madaukin sarki mai kowa mai komi, wanda ya gwada mana wannan rana ta kai ƙarshen wannan matsala wadda an gabatar da wagga koke jiya, kuma yau an zo an kai ƙarshen wannan matsala. Muna gode ma Allah subhanahu ta'ala bisa ga hikimomin da muke sawa ko kuma mun sa wajen jawo hankalin yayanta, ɗan uwanta, da kuma tantance shi mijin, da kuma ba mu haɗin kai da goyon baya yau ya zo ya aiwatar mata da abin da take so, kasancewa ta shekara 4 babu miji kuma tana buƙatar mijin aure, saboda bai da sadakin ya ce sai kaka, kuma ɗan uwan ya ƙi da, amma Allah ya samu kai ƙarshe yau an ɗaura wannan aure, kuma insha Allahu za mu ci gaba da bibiyan matsalar har ƙarshen rayuwar mu in Allah ya yarda. Kana dukkan wanda ya samu irin wannan matsala, a shirye muke muna zama intermediate tsakanin yan uwa da yan uwa, mu ga mun haɗa zumuncin, zumuncin bai warkace ba. Kuma shi in Allah da ya alƙawalanta muna za su ci gaba da zumuncin su da biyayya da juna. Dama shi muka gudu mu yi sanadiyar roshe zumuncin. Da fata Allah shi sa a dace kuma ya bada zaman lafiya, kuma ya ba miji ikon sauke hakkoka ne kan matan nan, ita kuma ta bashi ikon yin biyayya, kuma mun zama uwaye muna tsakiya insha Allah. Kana duk mai neman mu yana neman mu ta number waya 08132494755, kuma ofis mu yana Kambar Plaza kusa da Yar Dole a gefen Gwamnan House a nan cikin garin Gusau, a Kambar Plaza gaban Yar Dole inda yake sai da babura gehen Jari Bola in Allah ya yarda. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, Allah nuna mana an yi wannan ɗaurin aure an kammala, kuma kai ne angon wannan baiwa Allah. Za mu so mu ji daga bakinka ya kaji a wannan rana kuma a wannan lokaci, musamman irin haɗi tashen da kun kasa kafin wannan lokaci.
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya hakika yau na ji farin cikin da ma kusan in ci dai aure na na biyu ɗaya ne irin yadda na ji. Aure na na farko ɗaya ne na ji farin cikin da ya mahi wannan, kuma na yi farin ciki. Sannan ina miƙa godiyata ga wannan ofis akan irin adalcin da ya yi da taimakon da ya yi na ɗaukan nauyin wannan ɗaurin aure. Kuma alhamdulillahi, Allah ya saka muku da alheri gaba ɗaya.
A ganin cewa an huskanci ƙalubale kafin a yadda ma a yi wannan aure, wani tabbaci za ka ba cewa ba za ka watsa mata ƙasa a huska ba?
To alhamdulillahi, gaskiya ko da na neme ta, ni ban neme ta dan in ci zarafinta ba ko in mata walakanci. A'a, na neme ta ne don mu yi aure mu zanna lafiya da ita. Hakika na yi wannan tsakanina da ita, kuma har ga rayuwata a yanzu haka ne insha Allah.
To wace godiya za ka ga ita wannan ƙungiya wadda ta shigo ba ta watsa lamarin ba, ta yi ƙoƙarin gyara shi?
A gaskiya wannan ƙungiya kusan in ce to ni dai gari ne babu kamarta, kuma ta yi rawar gani hakika. Kuma alhamdulillah, Allah ya saka ma dukkan ma'aikacin da a cikinta da alkhairi. Ubangiji Allah shi rufa mana asiri gaba ɗaya.
Muna godiya. Kana ɗaya daga cikin waɗanda kun kashe wannan ɗaurin aure. Ya kuke da ango?
To ango ne alhamdulillahi ɗan uwanmu ne na makwabtaka ta musamman, babu cuta babu cutarwa.
To alhamdulillah, ka ji dukkanin kila irin kalubalen da ka fuska kafin wannan auren. Kuma ka shaidi wannan ɗaurin aure, kusa ma in ce kai ka zama kamar wakilin ango.
Ni ne na zama wakili.
Wace ƙoƙari za ka yi don tabbatar da cewa shi wannan bawan Allah da an ka ba wannan mata, an kun yi iya ƙoƙarin ku domin ganin cewa ya riƙe ta amana?
Eh to gaskiya za mu ci gaba da sa ido, in mun haka shi na zartar da abubuwa na tadda alƙawalin da ya ɗauka, za mu yi mai nasifa. Matukan mun haka bai saurare mu ba, na inda mun ka ɗauki ɗaya ga muna iya kawo complete ne na don abu ne na amana.
To wani fata kake masu?
Fata Allah Ubangiji ya samu abun albarka kuma ya riƙe shi cikin amana da taro arziki.
To muna gode. Kin kawo wannan koke, yau Allah cika maki gurinki.
Allah.
Ya kin ka ja?
Wallahi na ji daɗi kuma na gode ma Allah, na gode maku. Alhamdulillah.
Me zaki ce akan ita wannan ƙungiya?
Eh?
Me zaki ce akan ita wannan ƙungiya?
Wannan ƙungiyar?
Eh.
To ƙungiya domin Allah na gode, kuma Allah saka da alheri, Allah ya biya kowa akan al'amarin da aka yi. Na ji daɗi kuma mun gode, Allah ya biya ku.
To muna godiya. A za mu so mu ji cikakken sunanki.
To, Halimatu Ibrahim.
Ya kuke da ita wannan baiwa Allah da an ka ɗaura ma aure?
To, a ta ce wallahi, kawai dai mun haɗu kawai nan sai Allah ya haɗa mu da ita.
To ya kin ka ga ɗaura auren da an ka yi?
To wallahi ni dai abin da na gani tun farkon abun ga a soyayya ce ta gaskiya tsakanin da Allah. Ta ce tana so ne ko baya da komi.
To wani fata kike masu?
To ina fata alheri, Ubangiji Allah ba su zama lahiya.
Ya kin ka ga aikin ƙungiya?
To aikin ku alhamdulillah, Allah shi muku albarka, wannan ƙungiya mai albarka Allah ya ɗaukaka ta.
To amin sun.